Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wasu bidiyoyi guda biyu da suka bayyana, bidiyo na farko wani bidiyo da aka ɗauka a jiya a wajen wato zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC na Bola Ahmed Tinubu, inda aka gan shi yana tsaye yana riƙe da wata takarda yana jawabi, sai dai sakamakon rawar hannu da yake fama da shi buɗe takardar ya gagara.
Have the experience.
Mr. Dao, I'm begging you, I'm begging you to tolerate and make peace.
Rawar hannu ɗaya ne daga cikin alamomi na rashin lafiya ko kuma tsufa, kuma tuni wasu daga cikin manazarta sun yi nazarin cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa Najeriya cikin matsala shine shugabancin marasa lafiya da tsofaffi. Wasu suna ganin cewa inda za a samu shugaba matashi mai jini a jika, mai cikakkiyar lafiya, wanda zai jagoranci Najeriya, wataƙila da an samu sassauci na matsalolin da ake ciki. Bidiyo na biyu da aka bayyana shine wani tsohon sauti na Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya magana akan wasu ɓangarori guda bakwai daga cikin mahukunta da ke kudancin Najeriya waɗanda suka jima suna ba wa 'yan arewa matsala, taɗiye su, ci musu sabula gami da mayar da su baya. A wani lokacin ma ana zargin su da yin ruwa da tsaki wajen abin da 'yan ta'addar kudu suke na zubar da jinanan al'ummar arewacin Najeriya, musamman 'yan arewa mazauna kudancin Najeriya din. Bola Ahmed Tinubu yana ɗaya daga cikin waɗannan mutane da Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya zayyana, shine mutum na biyar ko na shida daga cikin waɗanda ya lissafa a matsayin waɗanda suka ba wa arewacin Najeriya matsala. A cikin wannan sauti na Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya ba da labarin irin zagon ƙasan da aka riƙa wa mutanenmu da irin badakalan da aka shirya a lokacin shugabancin Obasanjo da ma abubuwan da suka faru a wasu jihohi a wannan gwamnati na rashin kyautawa ga al'ummar arewacin Najeriya.
A Lagos da ƙona tankoki sama da guda 300, da ƙona mana harkokin kasuwancinmu, da yan fyaɗe ga 'ya'yanmu da matanmu da ƙannenmu da yayyenmu, ga waɗanda suke da ruwa da suke ciki. Bangare na farko, gwamnatin tarayya. Obasanjo ne ya zo ya ce wa gwamnan Kaduna lokacin da ya rikicin kwana ɗaya da yini ɗaya cewa ko a dakatar ko kuma nan gaba in ya sake faruwa zai kafa dokar ta ɓaci. Ya faɗi irin wannan bara, 'yan majalisar wakilai sun ba shi wannan damar tun bara. Me yasa aka yi kwana 3 ana yi a Lagos bai kafa dokar ta ɓaci ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan harkokin cikin gida ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan kula da aikin 'yan sanda ba? Me yasa bai yi umarni da inspector general na 'yan sanda ba? Surutun da Obasanjo ya yi da shi da 'yan cabinet ɗinsa, 'yan majalisarsa, musulmansu da kafaransu duk suna da ruwa da tsaki wajen kashe 'yan uwanmu. Bangare da farko kenan. Bangare na biyu, ministan shari'a na tarayya Bola Ige, dan Afenifere ne, dan OPC ne, shugaba ne na ƙungiyar 'yan iska 'yan ta'adda, kuma aka ba shi ministan shari'a na tarayya don saboda in sun yi ta'addanci kar a hukunta su, don saboda in sun karkashe 'yan uwarmu kar a hukunta su. Ko tana sa ƙarƙashin sa, kundin tsarin mulkin na ƙarƙashin sa, ƙasar tana ƙarƙashin sa. Mutum na uku, ministan 'yan sanda, Major General Retired Jemibewon. Jemibewon ɗan Kogi State ne. Babban abin da ya ba da dama aka ba shi ministan aikin 'yan sanda don shine a tarihi a Najeriya a yanzu wanda ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci. Shi ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci. Ba abin da ya tsana ya gani a duniya irin ya ga musulmi ya wuce ko da bai ce masa komai ba. Shi ne minista kuma mai kula da 'yan sanda. Mutum na huɗu shine Inspector General na 'yan sandan Najeriya. Abin mamaki, Alhaji Mr. Muslihu Smith shine Inspector General na 'yan sandan Najeriya. Shi aka mayar bara Lagos, ya ɗauke ofis ɗinsa daga Abuja ya mayar Lagos, wai don a kwantar da hankali a Lagos. Ga shi yau kwana 3 a Lagos ana yankawa ana ƙonawa, bai ce komai ba kuma yana gani. Mutum na biyar, mutum na huɗu a wannan ɓangare, A ɗaya, biyu, uku, huɗu. Mutum na biyar a wannan ɓangare shine shugaban OPC. An ba da labarin cewa an kama shi. To ba wai kama shi ne ba mu muka ce a yi, kashe shi kawai za a yi. In ba kashe shi aka yi ba, ba a yi mana ba. Kashe shi za a yi, ko kotu ma kara ba ta lokacin kai shi. Kashe shi kawai za a yi, shine abin da za a yi mana. Mutum na gaba, Mr. Abraham Adesanya, kowa ya san shi, yana da ruwa da tsaki wajen rikicin Shagamu da Lagos a bara, kuma yana da ruwa da tsaki wajen wannan rikicin da ake yau. Mutum na gaba, na shida kenan, na bakwai, gwamnan jihar Lagos, Mr. Bola Tinubu, shi ya kirawo shugabannin OPC ɗin nan da sarkin Hausawa da sarkin Inyamurai da 'yan sanda, a zo a yi taron sulhu, kar a zubar da jini. Kowa ya sa hannu tsakanin 'yan sanda da shugabannin Hausawa da shugabannin Inyamurai. Shugaban OPC ya ce ba zai sanya hannu akan takardar zaman lafiya ba, kuma aka bar shi ya fita ya tafiyarsa, gwamnan jihar Lagos. Kuma bincike ya nuna su suke sai wa 'yan OPC ɗin makamai, su suke ba su adduna da bindigogi, su suke sponsoring ɗinsu da kuɗi don su yi dukkan ta'addancin da suke yi. Mutum na gaba na ƙarshe, gwamnan jihar Oyo State, wai sunansa Alhaji Lam Adesina. Alhaji Lam Adesina shine wanda kwana-kwanan nan Major General Buhari mai ritaya ya je har ofis ɗinsa a birnin Ibadan dangane da abin da mutanen ƙasarsa suke yi, su wannan 'yan ofis ɗin na bin fulaninmu da suke yawo suna kiwon dabbobi, suna neman inda ciyawa take, a bi su a kashe su, a ƙwace shanunsu, a tafi da su. Buhari ya je ya same shi don ya sa baki a nan gurin. Buhari yana kammala isar masa da wannan saƙon, sai ya banza da shi, ya ce ni abin da nake so ku taimaka mana yadda za a yi a gyara Najeriya, dan akwai waɗansu tsofaffin shugabannin ƙasa suna so su kawo rigima a Najeriya. Obasanjo ya gayyace su tunawa da ranar samun yanci a Abuja, ba su je ba. Amsar da ya bai wa Buhari kenan kwana-kwanan nan. Kwana-kwanan nan Gali na Abba ya kai ziyara a wannan gari saboda wani ɗan majalisa ɗan uwansu da ya mutu, ya je ta'aziyya. Da ya je ya aikawa gwamnan cewa zai zo ofis ɗinsa ya kai masa ziyara a matsayinsa na shi shugaban majalisar wakilai ta tarayya. Shi kuma gwamnan jiha ya ce a ce masa ba zan kalle shi ba, ba zan saurare shi ba, ba zan kalle shi ba, ba zan saurare shi ba. Shi wannan Alhaji Lam Adesina, gwamnan jihar Oyo, shi ne wanda ya ɗaura ɗamarar yaƙi yanzu da cewa ba yanda za a yi tunanin shari'ar musulunci ya je kudancin ƙasar nan in su suna da rai. Kuma abin mamaki, wai sunansa Alhaji Lam Adesina, wai musulmi ne, wai musulmi ne. Waɗannan ɓangarori guda bakwai, ‘ya'yanmu su sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu ba mu kaddamarwa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga 'ya'yanmu duk inda aka waɗannan da rai a kashe su. Ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta. Arna ne sun kashe ƴan uwanmu musulmi, in an kashe su ba zalunta su aka yi ba, adalci aka yi, ramuwa ce. Har yanzu kuma an kashe mana mutum 1000, don mun kashe bakwai, mai muka yi? Ba mu yi komai ba. Saboda haka abin da muke kira ga gwamnatin tarayya ta yi gaggawar ɗaukan mataki kan dukkan waɗannan da muka ambata. A yi gaggawar ɗaukan mataki, in ba haka ba al'amura na iya rikicewa daga nan zuwa kowane lokaci. Daga ƙarshe ina so in ce da mu.
To ƴan uwa, barakallahu fikum, duk wanda ya saurari waɗannan kalamai na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da hankali da tunani zai fa'idantu da abubuwa da dama a cikin wannan zance na malam. Abu na farko, za mu fa'idantu da cewa an jima ana kashe 'yan arewacin Najeriya mazauna kudu waɗanda suke zuwa can da niyyar kasuwanci ko kuma kiwo. Malam ya ambaci Fulani makiyaya waɗanda suke yawo suna neman gurin da yake da ciyawa alkala, ana bin su ana kashe su, ana ci musu mutunci tun a lokacin shekarun da suka gabata, lokacin mulkin Obasanjo. Irin dai badakalar da ƙungiyar OPC ta yi, kamar da shi malam ɗin ya faɗa. Haka malam ya ambaci irin yaƙuƙuwan da aka yi wato tsakanin Hausa Fulani da ƙabilu, musamman a jihar Legas, yadda aka riƙa bin mutanenmu ana kashe su ba gaira ba dalili. Abin mamaki, waɗanda a yau suke so su zama shugabanni a Najeriya an zarge su da yin sakaci a wannan lokacin wajen zubar da jinanan mutane, suna ji suna gani, tare da suna da yadda za su yi Su ɗauki mataki a kai. Yana ɗaya daga cikin abin da muka fa'idantu da shi a cikin maganganun Sheikh Ja'far Mahmud Adam shine mun fa'idantu da cewa manyan kudancin Najeriya sun riga sun haɗe kansu, musulmansu da waɗanda ba musulmai ba. Domin kuwa za mu ga cewa duk lokacin da aka zo maganar ciyar da 'yan arewa baya, ba sa duba cewa wane ɗan kudu ɗin nan zai duba cewa ai yankin arewa nan mafi yawa musulmai ne, idan mun jefa su a matsala 'yan uwanmu ne musulmi, ba ruwansu da wannan. Musulminsu da kiristansu da bamagujansu suna haɗa kai wajen ciyar da al'ummar arewa baya ba tare da sun yi duba da addini ba, tare da cewa a tsakaninsu ɗin ma akwai bambancin addini. Ba za mu manta da kalaman da Dokubo Asari ba cewa ana yin zagon ƙasa ga musulman Ibo, ana ƙoƙari a ga bayansu. To amma duk da haka yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga cikin fitinar EndSARS da ke fitina ce ta a ciyar da arewa baya, fitina ce ta a rushe wata ƙungiya ta 'yan sanda wacce take yaƙi da 'yan ta'addar da ke kashe Fulani a kudancin Najeriya. To kaga a wannan gurin sai aka samu irin su da Dokubo Asari sun goyi bayan wannan fitina ta EndSARS. Musulmai da yawa na Yarbawa da Inyamurai suna cikin waccan ƙungiya da su aka yi ruwa aka tsaki aka rushe wato ko SARS. To kaga kenan 'yan kudu sun haɗa kansu wajen yakar mu, amma abin mamaki mu nan 'yan arewacin Najeriya manyan mu zaka samu kansu a rarrabe yake. Asali ma iya cewa waɗancan sun haɗa kai domin ciyar da yankin mu baya, namu na arewa su kuma kamar ka ce mara musu baya suke. Me yasa na ce kamar mara musu baya suke? Mu ɗauko fitintunan da suka faru a Najeriya a 'yan kwanakin nan. Fitinar waccan baiwar Allah da aka kashe, wannan Deborah Samuel, wacce ta ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin mamaki, tun daga kan sarkin Sokoto da sauran manyan mu na arewa, gwamnan Sokoto da wasu daga cikin manya suka dinga fitowa suna Allah wadai, suna cewa lalle a hukunta wannan yarinya tare da annabin mu ta zaga. Waye daga cikin 'yan kudu da ke mulki a kudu wani zai je zagi Annabi Isa a kashe shi? Daga cikin manyan ƙasar zai tashi ya ce lalle ne a hukunta waɗanda suka yi wannan? Ba za su yi haka ba. Kashe Harira da aka yi, mace mai ciki da yara huɗu a kudancin Najeriya, 'yan IPOB suka yi. Irin surutun da manyan mu na arewa suka yi, ba mu ji manyan kudu sun fito sun yi wannan sambatin ba. Asali ma mun ji abin da shi gwamnan jihar yayi, shi gwamnan Anambra a wannan lokaci. An kashe wani dan majalisa, sai ya ce ya fitar da maƙudan kuɗi na a kamo waɗanda miliyoyin kuɗi zai ba da la'ada ga waɗanda suka kamo waɗanda suke wani abu. Amma batun Harira bai ce komai a kai ba, kamar ka ce an kashe akuya ne da 'ya'yanta. To wannan kaɗan ne daga cikin misalan da za mu iya ganowa daga cikin maganganun da Malam Ja'far yayi na irin ciyar da mu baya da aka yi, kuma manyan mu suke ganin cewa hakan ba komai ba ne, ba abin da ya damu wasu daga cikin manyan mu irin kujerar mulki, yayin da su kuma a yankin su ba haka ba ne ba. Idan aka fara bin abin daki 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 daki, za mu ga cewa alamu sun nuna a Najeriya abin da yake faruwa a jihar Taraba na hana musulmi su yi shugabanci a jihar tare da su ne majority, shi ake shirin yi a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Kuma yanda manyanmu na arewa kuɗi ya tsone musu ido, mulki ya tsone musu ido, ba tare da sun yi duba da maslahar al'ummarsu ba, babu shakka wata 'yan kudancin Najeriya Kiristoci za su ci nasara a waye gari musulmi musamman ɗan arewa bai isa ya yi shugabanci ba. Bisa waɗannan dalilai muke jan manyanmu da talakawanmu akan cewa lallai ne a wannan zaɓen a tsaya a zaɓa a darje. Duk wani shugaba da yake da mummunan tarihi na ciyar da arewa baya ko cin sabular 'yan arewa ko sakaci, to bai dace a ce an zaɓe shi ba. Wajibi ne akalla a zaɓi shugaban da ko da bai tsina nawa arewa komai ba, amma dai bai bari an ci mutuncin 'yan arewa ba, yana ji yana gani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya zaɓa mana shugabanni na gari, ya kuma kawo mana waɗanda suke ƙaunar mu, suke kishin mu, waɗanda za su zaunar mana da za su kawo sanadin zaman lafiya a ƙasar mu, domin ba ma goyon bayan fitina ƙarama ce ko babba tsakanin 'yan kudu da arewa, musulmi da kirista. Domin ko so muke a zauna lafiya tsakanin musulmi da kirista, ɗan kudu da ɗan arewa. Musulmi ya tafi masallaci, kirista ya tafi coci, in an jima mu haɗu a kasuwa, kowa ya addinin sa. Ɗan kudu ya zo arewa ya sana'a, ɗan arewa ya je kudu ya sana'a. So muke a zauna lafiya, babu ruwan wani da wani, babu wanda fitina za ta faɗawa sai wanda ya tsokano ta. Duk wanda ya ce a zauna lafiya, to babu shakka za mu zauna lafiya da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.